Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin filin Tokashi. A madadin Kabiru Salisu, manaja producer daga Kano, Najeriya, Muhammad Ataka ke cewa barkamu da warhaka. Bugu da ƙari, a madadin wato shugaban gidan rediyo na Sahara FM na Agadas Adar Bisanat da kuma Tchirozérine da kuma Al'umma TV da Abdulaziz Mamani Isaka, a gyara zama. Jama'a, sai mu dakata kaɗan, mu koma baya, mu tuni da marigayi shugaban ƙasar Nijar tsoho wanda ake kira da Baba Tanja. Ba za mu manta ba da dukkan shugabannin ƙasar Nijar wanda Allah ya macikawa, wanda suka zo suka yi abin a zo a gani, wanda suka bar tarihi. Allah ji kan Tanja. Shekara 5, ranar wato 24 ga wannan watan ne, shekara ta 2020, Allah ya masa cikawa. A yau jamhuriyar Nijar kowa yana kiransa Baba Tanja. Har da shugaban ƙasar mu wanda ke mulki a yau bai manta ba da irin abin da wannan bawan Allah yi, Baba Tanja, wanda albarkacinsa jamhuriyar Nijar ta samu ta fudo man fetur kinta. Tuni ne kaɗan, zan samu kuɗan sautinsa kaɗan, wanda magana da zai yi shugaban ƙasar mu ma na yanzu wanda ke bisa karagal mulki ya sha faɗin haka.
Mun yi shekara 50, shekara 50. In ka ba da inci na kai, ai kuma ka shafa ma mutum lafiya, ko ba haka bane? Ga shekara 50 muna da incin kanmu, malam. Kuma ban ma iya mai komi ma biya ko menene za ka yi, sai an ce maka kai ba haka bane, haka za ka yi shi. Wannan incin kai ne ko dai wayo ne takarda kawai ka ba mu? Ga maganan namu mai sauƙi ne, to in gaskiya ne abin da nake so zan yi a ƙasata, ka yi naka ƙasar ka, in yi nawa a ƙasata. Al'umman ƙasa na su ne suke da baki. Ni shugabanci an ka sa ni, su suke da dabaran cewa a sa ko a fidda. Shi ne incin kai. Amma ba kamar yadda muke zaune yanzu, zaman wannan ta Afirka zama ne wannan. Ga arzikin ka ana fidda shi kowane safe, sai abin nan ka miƙa. A'a, ajewa za ka yi, mu duba rabonka mu baka.
Allah ya shiga musulmi. Jama'a, kuna bisa kan filin Tokashi. A yau zan dawo kaɗan, kun san ya cancanta ne mu dawo mu rufe wannan shafin na ziyarar shugaban ƙasa da ya kai a faɗin ƙasar jamhuriyar Nijar, birni da ƙauye. Zan sa sauti guda wanda na gani ya cancanta ne Tokashi in sa ma al'umma saboda su san shugaban ƙasarmu ya san abin da yake kuma ya san abin da yake faɗi. Kuma wannan fitar da ya yi, ya yi ta ne saboda ya je ya huto pripalo ya ma al'umma magana, ba daga fadarsa ba, can ta shugaban ƙasa a Yamai. Za a kiran Alhaji Bizo ko kuma wani ɗan gidan talabijin ya yi magana. A'a, wannan gamin mauta ya ɗauka. Maimakon ya yi magana, ya fito gaban al'umma ya yi ta. Na ɗauki ɗan sauti guda muhimmi wanda kullum muke maganta bisa kansa. Ta'addancin da ake nan ake ma ƙasar Nijar a yau, waɗanda suke yinsa sun sa Turawa sukan raina addinin Musulunci. Ake cewa wai musulmi ne kenan suna yin jihadi wanda addini ya ce ai. Shugaban ƙasar mu a garin Difa, kun san jihar Diffa jiha ce wadda ita kuma tana ita ma tana fuskanta al'amarin tsaro. Shugaban ƙasa ya huto ya musu magana bisa wai Abin da ake ce ma jihadi.
Ana sama mutane cikin kai ana cewa jihadi, ba jihadi ba ne. Allah ya sani ba jihadi ba ne. Kun sani ba jihadi ba ne. Jihadi, jihadi, jihadi in dai na addinin musulunci ne ya ƙare tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu jihadi. Wanda ya ce muku ya yi jihadi da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba, akwai abin da yake gayi, sunan shi sata. Ka tardo mutum da dukiya, ka gwada mai kana da bindiga aka karan set, ka tare dukiyar shi ka ce jihadi, Allahu akubar, wannan ba Allahu akubar ba ne. Sata akubar ne, sata ce ka yi ba wani abu ba. Ka tardo mutum cikin iyalin shi, bai yi ma laihin jiya, bai yi ma laihin yau, ka sa bindiga ka halbe shi don yana baka haushi, ka ce Allahu akubar, wannan ba Allahu akubar ba ne. Allah ya ce rai shi ya bada, shi ya sa shi, babu mai izinin hidda rai sai shi. Ka ɗauki bindiga ka halbe ɗan uwarka, ka yanke uwarka, ka yanke ubanka yankan rago, ka ce jihadi kake gayi. To wani jihadi ne, ba jihadin addini ba ne, ba jihadin mai hankali ba ne. Kuma mu kuma ina ji hankali gare mu, addini gare mu, wanda ya ba mu tarbiyya da muke biya, ba za mu raida ba mu zamanto waɗanda ke yanke uwayensu, waɗanda ke zuwa suna sata su ce jihadi ne suke yi. Allah ya kiyaye. Su kuma waɗanda ke yin wannan halin, Allah ya maido su bisa hanya, su san da ƴan uwarsu ne suke cuta ma, ƴan uwarsu ne suke nan suna gallaza ma don turawan mulkin mallaka su cimma bukatarsu. In ba kubcewar dubara da rishin lisahi, yaya ne nasara zai tashi daga inda ya tashi ya zo ƙasarka, ya ce ya zo ya kama ma ka tsare ƙasarka, kuma kana ganin kullum fitina sai karuwa ta kai, ba ka iya tsaya ka yi lisahi ka san mutunan nan zancen nan da yake ba gaskiya ba ne. Amma mu ne ba mu saurari addininmu ba. Addini ya gai, ya gai, babu amana tsakankaninku da waɗannan mutane. Zance Allah ne, ba zance na ne ba. Shi ya ce babu amana tsakankaninmu da mutanen nan. Yaya ne ku ‘yan adam dan kubcewar dubara, dan ɓacewar dubara, ku ce ku kun yi ƙarhin wannan zancen Allah? Akwai amana tsakankaninku da su. To sai kun gane kuɗin ko kuɗa ku za a cewa, tunda kun ce zancen Allah ba shi azzance ba. Mu mun ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
To kaji. Wannan ziyara da shugaban ƙasa ya yi a wasu wurare tuntuni al'umma sun huto sun yi magana, sun huto sun nuna farin cikinsu. Wani wurin suka ce cani ƙafarka ƙafarmu. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin tokashi. A yau sai mu jinjina ma 'yan gwagwarmaya wa'yanda suke bisa kan yaren gizo, wa'yanda kulliyomin sukan yi matuƙar ƙoƙarinsu domin tabbatar da cewa al'umma ta fahimta ta gane da wannan tafiyar da wannan bawan Allah ya sa gaba. Haka ina bisa kan yaren gizo na ga wani waton shiri ko kuma wani sauti wanda na ce ba zan ketara sa ba, zan yi ƙoƙari yi amfani da shi a cikin shafi na tokaji da yake Muhammad Ataka akan saurare ne a birni da ƙauye da kuma ketaren jamhuriyar Nijar. Duk abin da na gani zai kawo gyaran tafiyar da muke ciki zan tsamo sa in sa. Allah saka muku da alheri, 'yan gwagwarmaya, 'yan uwana, wanda wani lokacin nake tsamo abin da kuke faɗi in yi amfani da shi saboda in ƙara masa wato gishiri, in sa masa ababe da dama domin ya yi zaƙi. Sabilin haka ne ina kallo na ga wani ɗan uwanmu mai ɗan gwagwarmaya wanda ake ce ma Peace Ambassador ya tahi a wani gari, ina ji a jihar Damagaram ne, a cikin waton karkarar da Tarka ina ji, inda a bidiyo kin da na gani al'umma ce ta Fulani da Abzinawa suka fito suna bisa kan moto babur wannan dai. Idan ka gansu sai ka yi tsammanin 'yan ta'adda ne, a'a, wato dukansu ne sun huto domin su nuna goyon bayansu bisa kan abin da idonsu ya nuna musu, bisa kan mamaki da shugaban ƙasa ya nuna musu wanda ya ɗauko mauta ya zo ya sadu da su. Daga wannan ranar hankalinsu ya canza, suka ce ƙafarka ƙafarmu Abdurrahman Tchiani. Zan bar ku da wannan ɗan gwagwarmaya bisa kan wannan sautin da ya sa a bisa kan yaren gizo da na tsamo na ce zan sa a cikin filin tokashi.
Magana ce ake ta ƙasa, magana ke ta gina ni ƙasar Nijar, magana ce ake ta tahiya da ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin da karanta suwa ta mai girma mai daraja Président de la République Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Yau muna tare da al'umma ta yankin Baitalma da kewaye, inda magana guda ce wannan mazaje suka hito suka ce mubaya'a akai akai daki daki dangance da maganar mu ta ƙasar Nijar. Inda aka hiddo sabon salo wanda ake kira Tchiani kafarka kafar mu. Tchiani kafarka kafarka kafar mu. Wanga shine sabon salo, sabon take wanda al'ummar Nijar suke nan suna yi. Saboda mi Tchiani ya riga ya ce magana ce ta ƙasa. Idan kai ɗan Nijar ne ka karɓi sunanka a matsayinka ɗan Nijar, to da kai za a gina ƙasa. Za ku ji bayanai. An soki burutsu da wani gehe da sauran ƙasashe suna soke-soken ƙasanmu, inda muke kira ga al'ummar Nijar kada ku damu da su, ba ƙasar bace a gabansu, wani abu ne a gabansu. Inda muka nuna maluma cewa mulki wa ke bada shi, wa ya ba shi a yanzu, wa ya ba shi a yanzu mulki, me ya kamata mu yi a matsayinmu na al'umma? Biyayya da addu'a. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai tsarki, wa ati'u Allah war rasul wa ulil amri minkum. Mu bi umarnin Allah da na manzanni da masu bada umarni akan mu, cewa wa shugabanninmu in musulmi ne, mu ko mun tabbatar cewa Tchiani musulmi ne, cikakken musulmi, wanda idan zai bayani sai ya ce Allah ya ce, annabi ya ce. A cikin discours ɗin shi kullum za ku ji ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma ya riga ya ce Niger uwa ce, Niger uba ce. Ba da bata lokaci ba, muna tare da mazaje masu ƙarfi, masu jini a jiki, matasa wanda suka ce magana ce ta gina ƙasar Niger. Insha Allah ta'ala za mu ji kaɗan daga cikin kiran da za su ba al'ummar Nijar da sauran ƙabilun Nijar. Malami, barka da warhaka. Da fatan kana lafiya. To, Menene kiran da za ka yi ga al'umma musamman kabila tamu ta Hulani?
Masha Allah. Masha Allah. E woodi jama'are, salamu aleykum. On jinti jam. Min ma ko ɓeydemi bayaji dow ɗum o waɗi. Ɗum kama ngal jahal ngal ɓe noddiri en kokkude ɓe haɗin kay, wala feedujo, wala boɗaɗo, wala kaaɗo, wala laara bankejo. Koccen sembe, koccen shugaban men sembe, e ɓe gonduɗen, e ɓe kuudeten. Allah wallito en, wallito shugaban ƙasaji meɗen. To Allah yarda ce tun da en kocci ɓe haɗin kay, cewoye ɗo fuu jicci Baytal men kocci ɓe haɗin kay. To en paasi to. En daro tsayin daka, koccen ɓe sembe, ɓesden sembe, Allah walla en, Allah wallito en. Dole, mira bakin bayani ɗum mbawmi waɗango en, ko en nun tan. Kadi ma ngoren bambanti ɗo ɗum Abuja ɗo ɗum Baytal ma mbaɗen haɗin kay gootum.
Masha Allah.
Mira bakin haala.
Masha Allah. Muna godiya, Ubangiji Allah ya tsare mana ƙasar.
Amin, amin.
Muna godiya.
Madalla, madalla.
Kafarka kafarwa.
Kafarka kafan mu.
Tchiani kafarka kafarwa.
Kafan mu.
La famille.
Madalla.
Mai magana Peace Ambassador.
Madalla.
Masha Allah. Biyo bayan haka kuma muna tare da wato matashi Ali kenan. Ali, za mu ji son Ali da mi kaso mana da shi a yau. Menene kiranka ga al'ummar Nijar dangance da hitowa da shugaban kasa yayi? Wani irin goyon baya da gudunmuwa wanda kake kiran al'ummar Nijar su yi tsaye dan kai kasan mu inda ya dace?
Assalamu alaikum.
Da harshe na buzanci zan fi so mu ji saboda sako ya kai kuma cikin kabilar.
Don karata ya dawo nan namar da iyanda wai zaran bisan te gabar na alkhair ya gafiyan da wadashin kaman arta da fan qorash nan bagdu sun guni asa jiga president da na da salai daga Niger ket net musamman kina ma da lombe tel madigana rasanin gaskiya ruka da tona ma.
Masha Allah.
Asma sanad do san zikat من شاول درس من سسلم درس نتزا درس شد زا شاول سرنا يدزا أرتوي gaskiya fana qora hulle da sanin ni kana donan karan na bazini jar ket musamman yanki wannan nadi wucin da dole masaini wannan su mosa iyan da kil baital ma amma su huwa baital ma dole da sar zuwa ga agora بغجل وانا غارا ولا دقري من جوال نجر ما جغني كلا نولا توشي تاتي كلا تات موسى النيجر تادي توازا تاكيد توري نهوس أنا دقري إنساني نادك سان كبيرة في جريس. Président Imam ya dashi shewal inna agalat adartiyan adakala mata ni nazurko yawa artiya na shigin ki wurkin larta ya fraga atiya ina ne da goyen mikkan sani wala kina ni gada na futilat kana sawata da khasna mat sawata nagu artwa killa mikana tuna kela madalla na kete ta tuna musamman yankin nana.
To kaji zancen ƙasa ne labi sannino Ali Ledunan Betun Nakal. Wannan bayan Allah da kuka ji a garin Baitalma a cikin bincike da muka yi wannan cikin jihar Damagaram, musamman kanton ne ina ji na wajen komin rural Tarka. Jama'a, comment da zan yi na rufe wannan shirin shine cewar akwai canji, canji na tafe. Abin da ya sa shugaban ƙasa ya fita yi wannan ziyara kafin sabuwar shekarar Turawa ta kama ta 2026 shine to kashi ya je ya gani sau da ƙafa da idansa. A tsawon shekarar nan biyu ya ba da umarni kuma ya da magabata, ya da ma'aikata wanda ya suka cancanta su je su yi aiki. Ina aka kwana a cikin shekarar nan biyu? Shugaban ƙasa ya ɗauki mauta ya je ya faɗa birni da ƙauye har ƙololuwar ƙasar nan domin ya gani da idansa. Ziyara ce wadda ta ba sa damar sauraron al'umma. Ziyara ce wadda ta ba sa damar ganin al'umma na ƙamnarsa fiye da yadda yake zato, fiye da yadda yake tsammani a lokacin da yake birnin Yamai kafin ya fito. Shugaban ƙasa ya fita ya je a ba shi ruwa ya ɗauka ya sha, a ba shi shayi ya ɗauki finjalin ya sha, bai san an wanke ba a wanke ba ya sha. Shugaban ƙasa ya saurari manoma, ya saurari makiyaya, ya saurari 'yan kasuwa, ya saurari 'yan makaranta, ba wanda bai saurara ba, kuma idansa ya nuna masa. Jama'a, kuna bisa kan filin tokashi. Akwai babban juyin waina da za a yi. Kun san ina idan ana dafa waina juya ta ake. Za a yi juyin waina nan zuwa shekara ta 2026. Na ce 2026, kada ku yi tsammanin abu nesa ne, a'a, nan da wata ɗaya ko biyu. Ya gani hanyoyi ne ya biyu, wata hanyar watakila an ce mishi ma shugaban ƙasa hanyar na an gyara ta yi, hanya ta yi kyau. Shugaban ƙasa ya bi hanya ya gani hanyar ba ta yi ba. Al'amarin ruwan sha, wani wurin an ce mishi shugaban ƙasa matsalar ruwa gare mu, alhali an je an ce mishi ai ruwa har an mun riga mun bada ruwa, har an riga an yi, ya shi ya gani babu ruwan. Ni fa ke faɗi, ni ne wani ke faɗi, kuma na fidda shakka haka zai afku. Wutar lantarki, wani wurin an ce ma shugaban ƙasa a mun gyara ai wuta, mutane sun samu wuta.
In ya zo kuma sai a ce ma ai shugaba mu ba mu samu komi ba. Ya rubuta. Duk ya rubuta. Akwai canji. Akwai canji na tahe. Saboda mi da ɗauko wannan magana to kaji. Saboda tun lokacin da ya kama mulki yau da shekara 2 da 'yan watanni, ya dogara ne da 'yan ƙasa 'yan jamhuriyar Nijar, wanda kulliyomin nake ce muku to kaji, ɗan Nijar wanda ke da ilimi, komin launin siyasarsa, tilas shugaban ƙasa ya ba sa yarda da ƙamna, saboda iliminsa da sanin aikinsa a ba shi aiki. Wai ba dan yana cikin jam'iyya kaza jam'iyya kaza ba za a hana mishi aiki, a'a. To a yau fa shugaban ƙasa ya huta ya gani, ya komo, ya gani da idansa. Abin da za a yi a gaba, nan da 'yan watanni za ku ce watakila wata rana a cikin filin tokaji. Mohamed Ataka ya fito ya mana magana, ya faɗi ya ce mana wannan abin zai zo, na da shakka zai zo. Za a yin sa. Shugaban ƙasarmu ya ɗauki mota, ba ruwansa da gargada da ƙura, ya kama har zuwa iyaka Algeria da iyakar Najeriya can. Alhali akwai ministoci da shugabanni wanda ba sa iya fita idan an ce jirgi bai zuwa Agadas ba su iya zuwa. A'a. In babu jirgi ba zuwa Agadas. In ba jirgi ba zuwa Difa ko Tawa. A'a, ba a ɗaukar mota. Misali ne na baku. Shi kuma ya fito ya nuna musu. Al'umma kuma ta zo ta ba su hannu. Yanzu mene ne ya saura? Bayan wannan ziyarar da shugaban ƙasar mu yayi a cikin ƙasa, al'umma ta fito da fifi ta nuna masa ƙamna, ta nuna masa cewar Abdurrahman Tchiani kai kaɗai ne, kai ne. Don Allah Abdurrahman Tchiani kad ka ƙyale mu, kad ka bar mu. Yanzu abin da 'yan Nijar suke fata, na yi kallon wata muhawara da harshen Faransanci, wadda wannan kalmar da muke faɗi kullum le Niger muna cikin refondation. Na gaya muku ba so ɗaya ba so biyu ba. Wannan kamnar da wannan tafiyar da muka sa gaba a yau, za mu sake suna, za mu sake salo nan gaba. Yanda Burkina Faso take kiranta tana cikin revolution. Muna fatar ganin jamhuriyar Nijar za a tashi a sa kudiri maza bisa kan abin da ake ce ma revolution za mu yi. Babu wani zancen refondation. Abin da Abdurrahman Tchiani ya gani a cikin kwana 13 nan ko 12 da yi yana rangadi, waton ba abin da bai gani ba. Ya ga kamna wadda 'yan Nijar suka nuna masa kamna, suka ce kai ne ko kuma kai ko kuma ba kowa. Kuma ya gani waɗanda ya azama nauyi naɗa ya ba shugabancin a yi abu ba a yi ba. Akwai garan bawul ake cewa da harshen Hausa ko? Akwai garan bawul kin da za a yi ba da daɗewa ba. Wanda baya cikin wannan tafiya mon general a yi ƙoƙari a maida sa ƙauye ɗaya. Mun yi tsammanin muna tausan 'yan ƙasar mu, duk wanda ya karatu yana da ilimi, ko da kana cikin jam'iyyar siyasa za a yi amfani da kai. Amma aka wayi gari ya tashi ya yi wannan ziyara, ya ga ababen da yana mamaki, ya ga ababen da bai yi tsammani ba. Ashe dai yana birnin Yamai, an ce mishi an yi kaza an yi kaza, ya zo ya gani ba a yi ba. Akwai garan bawul. Abdurrahman Tchiani kun nuna masa kamna, shi kuma ya lashi takobi, in sha mu Allahu zai biya muku buƙata, zai sa Nijar a bisa kan hanya wadda ya ce ba dan shi ba, zai sa Nijar hanya wadda sai illa ma sha Allahu, wai ba dan shi ba ko bayansa Nijar za ta tsira. Haka ya ce. Allah ba mu rai da lafiya, Allah ba mu rai da lafiya. Akwai garan bawul. Jamhuriyar Nijar za ta shiga layin revolution, za mu shiga revolution. Kad ma wani yi tsammani nan zuwa gaba za mu tashi a ce wai za a yi demokrasiya, za a yi zaɓe, saboda abin da ake jira kenan. Ina waɗanda a yau suke zagin shugaban ƙasa, suke zagin wannan tafiya. A jiya ma na ga bisa yaron gizo wani da ya zo ya kwamsa zagi.
Wai shi yana fatar a zo a yi juyin mulki inda za a yi kashi, a yi banna, a kashe al'umma. Ɗan Nijar a cikin Nijar. Ina ma'aikatar sirri ta Nijar, ina ma'aikatar bincike? Irin wa'annan mutane da ke fitowa suna irin wannan maganganu, to kashi. Na da shakka muna da ilimi, muna da ma'aikatun da suke iya tsamo su. Haka aka yi a Burkina Faso. Wani ɗan ƙasar Burkina Faso ya sa wani suna wanda ba nasa ba, alhali kuma shi ma'aikacin gwamnati ne. Kulliyomin bisa yaran gizo yakan hutowa yana goyon bayan 'yan ta'adda, alhali ma'aikacin gwamnati ne a cikin biro a nan Wagadugu, amma ya sa wani suna wanda ba nasa ba. Ai tuntuni gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta tsamo shi. Me muke jira mu tsamo irin wannan mutanen? Da wannan zarafi jama'a, filin tokaji ya zo ƙarshe. Allah sake sada da ku a ranar asibiti.